الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على حبيبه ونبيه وصفيه سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ina masu daraja wanda suke tare da mu a cikin wannan shiri, a cikin wannan tasha mai albarka, kuma a cikin wannan kwanaki na wannan wata mai albarka, muna yi muku sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. Lokacin da muke magana akan shiryan Qur'ani, akan shiryan Allah azza wa jal, wanda shi fi dan adam cewa kuma dan adam babu wani lokaci da dan adam baya buƙatar shiryan ba yake Allah, baya buƙatar shirya wata Allah azza wa jal kafin ya samu kamala, ya samu sa'ada a rayuwar duniya. Muka ce kasancewar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shine cika muku annabawa da nassin Qur'ani, kuma Qur'ani shine cika muku abin nan tufai na Allah azza wa jal da ya saka ma annabawa alaihi musallam. Kenan duk da cewa annabi shine annabin ƙarshe kuma ya riga ya tafi yin shi, kasancewa ba zai yi dawama a cikin duniya ba, saboda ɗabi'an duniya ko kuma ce ɗabi'an ɗan adam ba su iya dawama a cikin duniya. Allah bai sanya cewa ɗan adam ya dinga dawama a cikin duniya ba, balle ma yake Allah ya dinga dawama a cikin duniya. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, ba mu siya ma wani mutum dawama a cikin duniya ba kafin ka, ba mu siya ma wani mutum dawama a cikin duniya ba. Kuma amma duk da haka kuma buƙatar tana nan ga ɗan adam cewa kullum yana buƙatar annabi, yana buƙatar ayyuka annabi, yana buƙatar jagoranci, da kuma wayannan ayyukan da ma'aikin Allah ya fara ya aiwatar. Wayannan ayyukan da su ne ayyukan da ko shi da ke buƙatar su na Qur'ani mai girma, shiryen bayanin shiryen Qur'ani mai girma, bayani akan kenan dokokin, bayani akan dokokin addini na janabin rayuwa daban-daban da sauransu, da kuma duk sauran ayyukan ɗan ma'aikin Allah, hukunci ne, tafi da al'amuran al'umma ne, zama a samu wani mutum wanda shi ne abin koyi a cikin al'umma. Duka wa'annan ayyukan da suna ayyukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, kuma suna ainihin ayyukan ofis ɗin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Ina adam suna buƙatar shi bayan ma'aikin Allah a kowace lahaza. To kenan yanzu waye kenan duk wani zai hau kujerar ma'aikin Allah dole ya zama mai kenan ya kammala, ya cika wa'annan irin wa'annan sifofin da ma'aikin Allah ke da su. Wato ya kenan ya samu irin wannan ilimin wanda ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ke da shi. Duk da shi ba wahayi ake mishi ba, duk da shi in babu annabi, amma yanzu muke ya sha daga annabi. Yanzu kenan duk abin da ma'aikin Allah ya zo shi na daga ilimi, shi ma ya sha shi, yana da shi kenan na bayan na ainihin sanin Qur'ani, ta yadda zai zama duk bayanin da ya na addini, ko akan Qur'ani ne ko akan wani abu daban, zai zama kenan haka Allah ke nufi, ba ƙare ko rage a cikin shi. Kuma dole irin wannan mutum ya zama masumi, ta yadda ba ya samun kuskure ko kuma tawaya a cikin shi, a cikin ayyuka ɗin shi, zantuka ɗin shi, fassarar shi, fatawan shi, bayanansa da sauransu, ba kuskure a cikin shi. Da me idan aka samu kuskure a ciki, shi ma da har yanzu kenan an samu naqdul gharat, an sami kenan abin da muke so a cimma na da adam ya amfani da ainihin abin da ma'aikin Allah ya zo da shi, kenan dai ba a same shi ba. Kuma gano irin wannan mutum, dole Allah ke zaɓe da kanshi ya gano waye cancanci wanda cika wa'annan qualities ɗin na zahiri da kuma na batini, sai zama kenan sai ya gaya ma'aikin Allah cewa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam cewa wannan mutum shine ke da alhakin jagoranci al'umma bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Idan ma kuma Qur'ani mai girma, za mu ga Qur'ani lokacin da ke magana akan jagorori masu shiryarwa, duka zaka ga cewa sun yana magana akan cewa sun cika wa'annan abubuwan guda uku ne. Kowane jagora da suke abin nan a lokacin kafin zuwan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama har zuwa lokacin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, yana magana akan wa'annan siffin guda uku ne, cewa sun kammala wa'annan siffin guda uku ne. Sun sami ilimi cikakke, irin wanda ke nan kenan ilimi waqi'i, tabbataccen ilimi da ba kuskure a cikin shi, wanda ke da suka sami fifiko da shi, afdaliya da shi akan sauran ina adam na zamanin su. Sun samu tsarki na halayya da zuciya, na isma da kuma kariya daga Allah azza wa jal. Kuma sun sami kenan nasi ma ke zan kenan akwai wani dalili zai za a gane cewa wannan su ne kenan wanda Allah ya aina. Kenan Allah ne yake aina da kanshi ta hayan bakin wasu manzanni ko kuma ta wasu hanyoyi daban-daban da Allah ke aina cewa wannan manzo ne daga Allah azza wa jal, wannan shine jagora daga Allah azza wa jal. Ba wai jama'a suke yin zaɓe ba. Idan muka koma cikin ayoyi da yawa, za mu ga cewa Qur'ani yana magana akan masu ilimi ne, masu ilimi, masu ilimi. Misali, lokacin da Allah ke magana akan mutanen Bani Isra'il da suke buƙatar jagora saboda abin da jagorance su da yaƙi da kuma tafi da al'amuransu da kuma kare kansu daga hare-haren makiya. Allah na ba da labarai a cikin suratul Baqara.
Aya ta 240 da wani abu, yana cewa alam tara ila shi dake magana akan mutanen Talut, yana cewa inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika qalu anna yakunu lahu al-mulku alaina wa lam yu'ta sa'atan min al-mal qala inna Allah astafahu alaykum wa zadahu basatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Cewa lalle Allah ya tada muku Taluta matsayin shine shugaban ku, shine ainihin sarki akan ku. Sai suka ce ta ya za a yi Taluta ya zama shine shugaba akan mu, ya samu mulki akan mu, alhali kuma ba a bashi lawa na dukiya ba? Sai da su a ma'aunayin su alamun shugabanci shine mallakan tarkacen duniya, mallakan dukiya da kuɗi, da kuma mallakan nasaba, da samun abin da kidan a ce mutum ya fito daga cikin manyan manyan gidaje, kuma ya mallaki ainihin abin da tarkacen duniya, kamar su ne ma'aunayin samun cancantar matsayi a wajen Allah azza wajal. Yake cewa ba haka ba ne ba, shi annabi musu bayanin cewa ba haka ba ne ba. Akwai abin da Taluta ya mallaka da sifofi wanda su ba su da shi, wanda yasa akan wannan ma Allah kenan ya ayyana Taluta matsayin shi shine shugaba a wannan abin da suke buƙata kenan a jagorance su akan shi, cewa Allah ya zaɓe shi akan ku, shine zabi kenan. Inna Allah astafahu alaikum kenan, zabi Allah yake yi. Yace inna Allah astafahu alaikum, lalle Allah ne ya zaɓe shi akan ku. Kuma saboda mi? Wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi, Allah ya kara musu yalawa a cikin ilimi da kuma yalawa a cikin ƙarfin jiki. Dama jagora yana buƙatar ilimi ma'arifa, cikakken ilimi ma'arifa da kuma ƙarfin jiki wanda zai iya aikin jagoranci al'umma da akan shi. To shi wannan jagora din yana da basatan fil ilmi kenan. Jagora wanda Allah ke tararwa yake zaɓen sa yana buƙatar yalwa a cikin ilimi. Fazadahu basatan fil ilmi. Ko da ce su al'umma suna da ilimi sun ba, amma shi wannan jagoran ya mallaki abin da ilimukan da su ba su mallake shi akai ba. Haka ma zaka ga da ke da wannan mun samu maganar ilimi ya shigo a cikin jagora. Haka maganar in muka zo cikin suratul Naml da Allah ke magana akan Annabi Sulaiman alaihi salam, yana cewa wa warasa Sulaimanu Dawud wa qala ya ayyuhan nas ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay. Cewa sai Sulaiman alaihi salam shine ya gaji Dawud alaihi salam. Wannan warasa ce mutlaka. Ya gaji Dawud a cikin gado na dukiya, ya gaji Dawud akan shugabanci. To sannan za ka gane cewa me yasa Sulaiman alaihi salam ya gaji Dawud a cikin ayyukan da yi da sauransu, na ayyukan da yake na jagoranci da sauransu, shine akwai maganar ilimi a cikin shi. Daga zaka ma yana cewa ya ku mutane, shi Sulaiman alaihi salam cewa ya ku mutane, ullimna mantiqat tayr, an sanar da mu furucin tsuntsaye. Wato kenan muna da ilimi ma ƙari, ilimin da muke da shi ma ba ma irin ilimin da kuke da shi akai ba. Muna ma da ilimi, ainihin ilimin sanin wa kenan maganganun sauran halittu, maganganun tsuntsaye me suke nufi da sauransu, za mu iya ganewa akai. Kenan muna da ilimi na mantiqat tayr. To kenan ilimin da Allah ya ba Dawud alaihi salam, ya ba Sulaiman alaihi salam, wanda yasa ya samu ahaliyan me gadon shugabancin al'umma madadin Dawud alaihi salam, ya zama halifa in Dawud alaihi salam kenan, shine ma'anar warasa kenan, warasa ilmiya. Zaka zama idan zaka dinga bincikawa a cikin abubuwa daban-daban, za ga ana maganar ilimi ne. Hatta annabawa alaihi salam da Allah ke aikowa, za ga yana maganar ilimi ne. Kamar Annabi Musa alaihi salam, falamma Allah na cewa falamma balaga ashuddahu wastawa, sai ce atinahu hukman wa ilma. Haka ma Sulaiman alaihi salam, falamma balaga ashudda walamma stawa atinahu hukman wa ilma. Annabi Yusuf alaihi salam cewa an bashi ilimi. Haka Yaqub alaihi salam, wa innahu ladhu ilmin lima 'allamna walakin aksara an-nas la ya'lamun. Dukkan annaba ga baki ɗaya zaka ana magana kan ilimi ne, ana magana kan ilimi ne ta siga daban-daban. Ulaika allazina atainahum al-hukma wan nubuwata, mun ba su kitab da hukum da nubuwa. Mun ba su kitab kinaya kan ilimi kenan, mun ba su hukum, mun ba su nubuwa, shine me irtibat da Allah azza wa jal. Haka sauran annaba, haka ma ake Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, wa allamaka Allah ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ko kuma yana cewa allamahu shadidul quwa. Kenan ma ake Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ya mallaki ilimi, da wannan ilimi ne zama annabi, ya zama jagoran al'umma. To kenan duk wanda zai zama jagoran al'umma ya zama ya mallaki wannan ilimin da ake ilimi waqi'i, da shine kawai yake zama jagora madadin Allah, madadin annabi, ko kuma madadin Allah azza wa jal. Abu na biyu, idan kuma Qur'ani, za ga dukkanin annaba ga baki ɗayansu, dukkanin jagorori ga baki ɗayansu, Allah ne ke ayyana su. Bayan kasancewa Allah ke ayyana su, kuma suna kuma da isma. Da muke dole jagora ya zama ya mallaki wa'annan abubuwan guda uku: kammalallen ilimi wanda babu kuskure a cikin shi, da kuma zaman shi masumi ba kuskure a cikin ayyuka ɗin shi da cikin zantuka ɗin shi, da kuma cikin duk abin da yake aiwatarwa, da mai zama abin koyi ga al'umma, ya zama an samu sika da kuma natsuwa da duk abin da yake aiwatarwa, ya zama hujjar Allah abin ga halitta ɗin shi, da kuma ayyanawa. To bancin ilimi, haka shi ma idan muka bincika isma da kuma ayyanawa, duka Allah yana magana akan su, cewa Allah shi ke ayyana shugaba, cikin zaɓen shugaba.
Kan misali wannan ayat na karanta, Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓe daga mala'iku, yake zaɓen manzanni, kuma shi yake zaɓe daga cikin mutane, yake zaɓen manzanni. Yana cewa cikin wata ayin Qur'ani da yake magana akai da sauransu, yana cewa game da annaba daban-daban, za ka ga yana kama magana istifa, inna Allah astafa Adam, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'dha min ba'd wallahu sami'un alim. Allah hakika Allah ya zaɓi Adam, ya kuma zaɓi Nuh, ya zaɓi Adam, ya zaɓi Nuh alaihi salam. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim, ya kuma zaɓi ala Ibrahim wa ala Imran, kuma shine ya zaɓi ala Imran adal alamin. Ya yi kina ba su fifiko da kuma zaɓi akan sauran talakai ga baki ɗinsu. Kenan zaɓin wani annabi zama shi ke da fifiko akan abin akan sauran halittu na zamanin shi, duka wannan aikin Allah azza wa ne. Jagora yana wata kenan Allah ne ke ayyana shi, Allah ke zaɓe shi. Inna Allah astafa Adam. Haka ma magana akan Sayyida Maryam alaihi salam ma, ya Maryam inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Kenan wannan fifikon da ta samu, matsayin da ta samu da zaman ta kenan mai ɗauke da sirrin Allah shine Annabi Isa alaihi salam, wannan zabin Allah azza wa jalla ne. Kamar ayin da azan da karanta akan Talut alaihi salam, inna Allah astafahu alaikum, hakika Allah ya zaɓe shi akan ku. Kenan zabi daga Allah yake azza wa jalla, shi ke zaɓen jagora, inna Allah astafahu alaikum. Ko kuma a cikin suratul abin nan, suratul ke magana akan Annabi Musa alaihi salam, yana cewa ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka kun min shakirin. Ya Musa, lalle ni na zaɓe ka da akan mutane ta hanyar saƙonni na, ta hanyar magana ta da kuma saƙonni na. Kenan zaɓen Annabi Musa alaihi salam shi ma zaɓen Allah azza wa jalla ne. Wato haka Allah ya saba sunnan shi, zaɓe yake ya ayyana. Saboda idan bai zaɓa ba, mu ba mu iya zaɓe, ba mu iya ganowa. Wannan shine sunnan Allah azza wa jalla. Hakan ma hatta a cikin ma bayan ma'aiki Allah, kamar da za mu karanta a can baya, za mu ga ayoyi na magana akan cewa akwai wasu wanda Allah ya zaɓe su. Misali Allah na cikin suratul Fatir yana cewa game da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, summa awrasna alkitab alladhina istafaina min ibadina. Sannan kuma bayan ka kuma mun gadar da Qur'ani, shine kitab, mun gadar da wannan Qur'ani din, wannan littafi din ga wa'anda muka zaba daga cikin bayanmu. Za mu zo mu magana akan cewa su waye wa'annan bayan da Allah ya zaba kuma ya ba su gadon Qur'ani mai girma. Yanzu dai mun sani akan cewa kenan zaɓe daga Allah azza wa jal shine sunan Allah azza wa jal. Abu na uku, isma. Ayoyin Qur'ani mai girma suna nuna cewa dukkanin jagoran da Allah ke tararwa ma'asumi ne alaihi wasallam. Ta sigogi daban-daban, ta sayo daban-daban, Allah ya tabbatar da ainihin annabawa isma. Misali zaka je wani wuri yana cewa wa salamun alal mursalin, kuma aminci ya tabbata akan manzanni. Wannan salam da na kira ne, wato mutlaqin aminci, aminci daga sabo, aminci daga kuskure, aminci daga bata, aminci daga samun zamiya, duk abin da ake buƙata idan an samu aminci a kansa to yana akan manzanni. Wa salamun alal mursalin. Wani wuri kuma zaka je na cewa kuma inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra ad-dar wa innahum indana la min al-mustafain al-akhyar. Lalle mun tace su. Kina Allah kenan tattaro su zaɓen bashi ne ya ƙara tantancewa, kamar mun tace su, su annabai kenan, mun tsarkake su, mun basu namu ne kawai. Akhlasnahum bi khalisa dhikra ad-dar wa innahum indana la min al-mustafain al-akhyar. Su a wurin mu suna cikin mustafain, zababbu kuma amintattu wanda aka zaba daga cikin zababbu kenan, akhyar wanda aka kenan na ƙwarai kuma wanda aka zaba su mustafai ne kuma su akhyar ne. Wato kenan Allah ya ba su aminci akan dukkanin aminci. Za ka ga wani wuri ma ya dinga aminta su wasu annabawa, ya ce misali ya ce salamun ala Musa wa Harun, ko wani salamun ala Ilyasin, ko kuma salamun ala Ibrahim, salamu haka dai annaba daban-daban ya dinga kiransu yana wani ina musu sallama da kenan aminci a kansu. Wasu annaba ma za ga a sarari aminci akan dukkanin marhalar rayuwarsu, kamar Annabi Yahya alaihi salam, wassalamu alaihi yawma wulida wa yawma yamut wa yawma yaf'asu hayya. Kuma aminci ya tabbata gare shi ran da aka haife shi da ran da ya bar duniya ya rasu da kuma ran da za a tada shi a rayayi. Wata gaba ki tun daga ainihin haifuwansa har zuwa ƙarshen rayuwarsa shi menene shi kenan, amintacce ne kenan. Kamar Annabi Isa alaihi salam yana cewa wa salamun alai yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Kuma aminci ya tabbata gare ni tun daga ran haifuwata da ran da zan bar duniya da kuma ran da za a yi nan tada ni ina raye yake da ranar kiyama kenan akai. Kenan annaba alaihi musallam masumi ne. Haka ma idan muka zo akan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, za mu ga ayoyi da sigogi daban-daban suna tabbatar da isma mutlaka akan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Misali za ga a wani wuri Allah na cewa wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina Ma kunta tadrihi mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim. Kina akwai haske a cikin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, ba ma kawai yana kan shiriya ba, shi ke shiryewa akan bi akan tafarki madaidaici. Kuma dama duk wanda ke shiryewa zai dole ke zama kenan shiryayye kafin ya shirye da mutane zuwa ga tafarki madaidaici. Zaka kuma wasu ayoyi daban-daban, misali Allah na cewa cikin wata aya, qul inna salati wa nusuki wa mamati wa mahyaya lillahi rabbil alamin. Kace lalle ibadata da rayuwata da mutuwata duka kayan Allah azza wa jalla ne. Wato ga baki ɗaya rayuwar ma'aikin Allah da duka abin da ke motsin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama Allah kawai yake ba. Cikin wata aya na cewa da umarnin Allah azza wa jalla, qul Allah a'bud mukhlishan lahu ad-din. Kace Allah kawai nake bauta kuma ina mai tsarkake addini gare shi. Kenan ma'aikin Allah mukhlis ne, abdul mukhlas. Abin nan zaka ga Qur'ani ya shaida kan cewa su wa'annan bayan mukhlasin ne. Abin nan lokacin shirin bayan ina magana akan cewa zai halaka da 'yan adam ga baki ɗaya, amma sai keɓance wasu mutane cewa sai sun cewa su wa'annan mutane baya da rabuwa akan su. Yana cewa illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai fa bayan ka daga cikin su wanda ke mukhlasin ne bil fata, wanda ka riga ka tsarkake su, ka kuma kare su, ka kuma zaɓe su akai. Kamar Annabi Yusuf alaihi salam, Allah na cewa yana cikin mukhlasin. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربي كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. To duka wannan ayoyin suna tabbatar da mi isma ga annabawa alaihi musallam, isma ga ainihin kenan jagorori na shi da suke abin nan kama da adam zuwa ga hanyar Allah azza wa jal. Da me idan wasu ba su mai ba, babu tabbaci a cikin ayyuka ɗinsu, babu tabbaci rashin kuskure a cikin zantuka ɗinsu, babu tabbaci rashin kuskure a cikin kenan duk wani matsayi da su ɗauka ko kuma wani bayani ko kuma wani tunani da za su dinga yi a cikin al'amuran rayuwa ko addini, kenan ana iya samun kuskure a cikin shi. Wannan kuma zai kenan warware manufan da Allah azza wa jalla ke buƙata ga adam da samun shiriya da kuma hanyar samun kamala. A taƙaice dai abin da amma ga ta Qur'ani mai girma, duka jagoran Allah azza wa jal shiryayyu ne, masu shiryatarwa, masumai ne, tsarkakakku ne, kuma sun mallaki wani irin ilimi wanda a zamanin su babu wanda ke da irin wannan ilimin din gabaki ɗaya, ilimin da babu kuskure a cikin shi, ba ishtibahi a cikin shi, babu zamiya a cikin shi. Akan wannan suka cancanci mai zama jagorori. Za ga Qur'ani yana magana akan cewa shine yasa su jagorori, yana cewa misali cikin su kamar da annabi ainihin Yaqub da Ishaq, waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Mun siya su su zama a'imma, jagorori, suna shiryawa da umarninmu. Wato kenan su jagorori ne ja'al ilahi, Allah kuma ne ya sanya su, waja'alnahum a'imma, mu ne muka sanya su a'imma kenan. Wato kenan akwai buƙatar ja'al, kafin mutum ya zama jagora daga Allah azza wajal yana buƙatar ja'al, yana buƙatar cikakken ilimi. Wa kanu bi ayatina yuqinun. Bakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa liyakuna min al muqinin. Shi ma yana da irin wannan yaqini din, kamar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da Allah ke cewa game da shi, subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. An yi Isra'i da ma'aikin Allah daga ainihin Masjid al-Aqsa zuwa daga Masjid al-Haram zuwa Masjid al-Aqsa saboda a gwada mashi ayoyi ƙara samun yaƙini. Kuma yana cewa cikin suratul Najm, laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Lalle ya gani daga cikin ayoyin ubangijinsa, ya ga ayoyi manyan manyan ayoyi na ubangijinsa da suke zama shaida, suke ƙara imani da yaƙini da kuma da da Allah azza wa jal. A taƙaice wa'annan su ne sifofin guda uku da jagora yake buƙata, ko da irin jagora ne, inda mai shiryatarwa ne yake buƙata ya mallaka. To tambaya, bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, duk da zama riga mun tabbatar cewa dole akwai buƙatar jagora irin wannan jagoran wanda ya mallaki irin wannan ilimin waƙi'i da babu kuskure a cikin shi, ba zamiya a cikin shi, ya mallaki isma, kariya da kuma tsarkin ruhi da kuma tsarkin a cikin ayyuka ɗin shi da sauransu, kuma ya mallaki dole kuma ya zama ayyana ne daga Allah azza wa. To tambaya, shin Allah ya ayyana wannan jagora ɗin? Tana yanzu mun riga mun ce da Adam bai iya gano wannan ɗin, bai iya zaɓen jagora, ba zai iya gano wanda jagoran da ya cancanci wani ya cika wa'annan abin nan siffofin da sauransu ba. To ma'aikin Allah ya bayani ko kuma kawai bai yi bayani akan su ba? Wannan insha Allah cikin jasa ta gaba zan fara kawo ayoyin Qur'ani da suke magana akan cewa lalle tabbas akwai irin wa'annan jagororin bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bai bar al'umma haka nan kawai sai gaba ba, bayan wucewar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam akwai jagorori masu bi masu shiryatarwa wanda suke ɗauke da ainihin ilimin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Insha Allah a cikin zama na gaba za mu yi magana akan wannan. Da fatan za a sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.